Hash Unique Multimedia Company Limited has yet again brought to you a thrilling, action, and mind-captivating movie called Wa Ya Kashe Ta. It's a movie that shows the dangers of social media.
Kin ga wannan chatting ɗin da nake ya fi min abinci.
To ki dai bi a hankali.
Babu abin da Sauda ta ɗauka da muhimmanci kwanan nan kamar chatting. Mu ma haka muke ta fama da ita.
Wa Ya Kashe Ta.
Ba ki gani akwai hatsari tattare da wannan gayan?
Ke ko ai wannan ba matsala ba ne, an riga da an san muna kwana a gidan su juna.
Ni fa in ba taɓa lafiyar yarinyar nan har kan da zai kwanta. Allah, kuma ki zo taɓa jikin yarinyar nan wallahi.
The movie that shows how far politicians are willing to go to attain power.
To kaga ita harkar siyasa ta gagaro ta ce za ka yi ta tsaya kai.
Ba zan iya kwanciya da ita ba. Daga cikinmu waɗansu da iyayen suka kwanta, waɗansu mahaukata suke bi layi layi ma samun sanatan haka yake da sauƙi.
What happens when the girlfriend of an SS officer died a mysterious death?
In aka kira wayar ta ba ta tafiya.
Wannan ita ce gawar wannan budurwa da aka tsinta.
Investigation becomes the order of the day where everyone becomes a suspect. All in Wa Ya Kashe Ta.
Hasashen da masana kisa suka yi akan gawarta ya nuna cewa ta mutu ne ta hanyar danne kanta da aka yi da filo, ta yi ta shure-shure har numfashinta ya tsaya.
Wallahi ba ni na kashe ta ba.
To in ba kai ka kashe ta ba, wa ya kashe ta kenan?
Wallahi ban san wa ya kashe ta ba.
Wannan ba gaskiya ba ne, Jamila. Nakan iya fahimtar idan mutum yana faɗan gaskiya ko ƙarya daga kallon cikin idonsa.
Wa Ya Kashe Ta. A movie full of suspense, action, intelligence, thrilling, and the power of love.
Ka cire ni a cikin zuciyarka saboda ni da kai ba mu dace da juna ba.
Eh, na baka yarda samun ka farin ciki na. Na zo da sako kai zan baiwa nufina. So tamkar mafarki na yi shi dare da rana. Sirrin da ke rai in furta gun ka yayi mun nauyi.
Eh, muradin zuciya fuska ba ta rufe ba. Ke ce abar ƙauna da idanuna ya duba.
Tafiya nake yi ban san inda nake zuwa ba. Zo sani hanya in bi ka muje masoyi kayi.
Ban yi tantama ba, ƙauna asali ta samo. Ke ce a raina, sunan ki a baki ke
Ban yi tantama ba, ƙauna asali ta samo. Kai ne a raina, sunan ka a baki yayi min nauyi.
Starring Ismaila Aminu Jadid, Alhaji Ibrahim Danjuma, Ramiyu A. Jalingo, Zainab Muhammad Sani, Mubarak Idris,
Fati Bauchi.
And above all, Adamu Bashir. Wa Ya Kashe Ta is brought to you from the stable of Hash Unique Multimedia Company Limited, the most eyed company of the year.
Alhaji. Alhaji.
Wai dan Allah menene haka ne Hajiya? Wato ba dama in zo in zauna a gida sai ki biki hana ni sakat. To wannan kiran da kike mun na menene dan Allah?
Maganan kuɗin nan ne da muka yi jiya mana.
Wane kuɗi?
200,000 mana da na gaya maka ina da buƙatar su.
Ke, ni fa na gaya miki ba wani kuɗi da zan baki. Saboda na fahimci ke kike ɗaurewa yaran nan gindi. Wato in baki kuɗi ki je ki ba su su ci gaba da yin shashancin da suka saba. To ba da kuɗi na ba.
Ikon Allah, wai kai kullum aka kawo zancen kuɗi sai an yi masifa da kai. ‘Ya'yan namu kenan fa su kenan ƙwaya biyu. To menene a wurin da na ba su kuɗi? So kake su je su yi sata ne ko mene?
To ba sata ba. In sun ga dama su yi fashi. Ai dama duk sakacin ki ne. In ba shashanci ba, samari tsaran su nawa ga suna sun gama first degree ɗinsu. Wasu suna ƙoƙarin gamawa, amma su sau nawa nake ɗaukan kuɗi na in ba su su je su rubuta JAMB, amma sai su je su kashe kuɗin. Amma yau ke kike so a ɗauki kuɗi kuma a sake ba su. To bari in gaya miki, wallahi ko bayan bana nan kika ɗauki kuɗi na kika ba su, to ban yafe ba. In ba lalacewa ta kai lalacewa ba, yaran har kulob suke zuwa ba. Yanzu ki duba shekaran jiya, haka ƙaramin Sani ya shigo gidan nan yana tangaɗi kamar zai taka mutane. Amma ke duk wannan bai zama miki izina ba, sai ki dinga ɗaukan kuɗi kina ba su. To wallahi tallahi in kika sake ɗaukan kuɗi, ah to ba sai ma na ɗau kuɗin na baki kafin ki ba su ba. To ba zan sake ɗaukan kuɗi na ba su ba. Na gaya miki. Aikin banza aikin wofi. Sha sha sha. Aiki suka ɗauko yaran nan.
Ba ku samu canji na ba, balle in zauna. Wai haƙin sai zan huta in dai ɗan samu in sarara. A'a wani hutu shata, ka riƙa dai. Gwamalan giwa mai ban tsoro na Habu ɗan Ibrahim. Kyalkeci mai wawa kura ɗan yaro.
Wannan kudade da muke so dole ba mu.
To ai kai ba haka ake yi ba. Sai ka ce dole ka ce kai ka bashi kuɗi, ɗan lallaɓa za a mai.
Babana ba akwai kuɗin ba ne, da ce babu ne ai. Akwai kuɗi kuma ya bamu kawai mana.
Ba za ka gane ba ne.
Salamu alaikum.
Alhaji an dawo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sannu da dawowa.
Yawwa sannu Hajiya.
Sanda dawa Abba.
Sannu.
Sannu dawowa.
Yawwa sannunku. Wai me zaunar da ku nan? Me kuke nema? Ku tashi ku bar nan. Ba na son ganin munanan fuskokin kunnan. Da munanan shigar kunnan kamar 'ya'yan Yahudawa. Da mummunan aski kamar 'ya'yan Dujjal.
To ai kai wataƙila kai ne Dujjal ɗin.
Haka za ki faɗa? Kun ga, ku tashi ku ɓace min daga gani. Ba na so ku sake zuwa gabana da irin waɗannan suturu da wannan mummunan aski. Dan Allah ku dubi kanku. Yanzu fi sabilillahi idan mutum ya gan ku saboda kun kashe zuciya ba ku aikin komai sai dai ku ci ku sha ku kwanta. Shekarar ka fa kai Sadiq fa shekarunka 26. Kai kwa Sani shekarunka kwata-kwata 22 ne. Amma wallahi in aka gan ku sai a ce kun kai kun ɗora mu 40. Saboda kun kashe zuciya ku sai dai ku je ku yi shaye-shaye kawai ku zo ku yi mana amai ku kwanta. To ku tashi ku bani guri. Wallahi in na sake ganin ku da wannan mummunan askin a gabana ni da ku ne.
Abba dama kai muke jira fa.
Muku me?
Kuɗi muke so za mu sayi sutura. Suturan mu duk sun koɗe. Abokanayenmu sun fara rena mu. Mun tambayi Umma kuma ta ce ba ta da kuɗi.
Oho, wato ni kuka ɗauka sakarai. In ɗauki kuɗi na in ba ku kuje ku sayi yagaggun wanduna, ku yi mummunan aski, ku sai sarƙoƙi kaman karnuka kuna yawo a gari. To ba da kuɗi na ba, ba kuma zan bayar ba.
Gaskiya ba a mana adalci fa. Mu wai sunan mahaifinmu na da kuɗi, kuma duk lokacin da muke buƙata ba za mana ba. Ni zan shiga duniya ma abuna.
Ni za ka yi wa rashin kunya? To ba yawon duniya ba, in ka ga dama ka je yawon kiyama. Mutumin banza, mutumin wofi.
Umma na.
Gaskiya Alhaji, ba ma yaran nan adalci ba.
Ai rufe mun baki. Sakarya. Duk ba sakacinki ba ne ya mai da yaran haka. Za ki gaya mun zancen banza? Ku tashi ku bani guri. Ko ba da ku nake magana ba? Sakararru. Ka duba mutum da sarƙa kaman karnuka. Kai. Allah wadaran naka ya lalace. Wai raƙumin dawa ya ga na gida. Za ki yi da na sani ne, in dai duniya ce. Za ki yi da na sani. Za ki kuka da hawayenki.
Da ya muka ƙara ce da haƙurin rashi dai.
Haƙuri ai ya zama dole, Yasmin. Ya za mu yi?
To Allah ya ji kan Abba.
Amin, amin.
Amma ai ka fara fitowa aiki da wuri. Yau fa kwata-kwata kwana 8 da rasuwan Abba.
To Yasmin, ba ya riga ya tafi ba? Zaman gida me zai ƙara? Ba abin da zai canza. Tsakaninmu da shi yanzu addu'a, addu'a ce kawai. Ita kuma ba ta da wuri, ba lokaci. A kowane wuri, a kowane irin lokaci za ka iya yin ta.
To, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
To yanzu ya maganar aurenmu kenan? Abba dai bai da rabon kallon wannan aure. Ya yi ta matsawa a yi tun yana raye kake.
Da Allah bar tuna min wannan maganar. Ina gani da nadamar wannan maganar zan mutu. Ba fa irin matsawar da bawan Allah nan bai yi ba akan maganar auren nan, amma na ce masa ya ƙara min lokaci. Gashi mai rabawa ta yi halinta.
To sai haƙuri dai. Haka Allah ya hukunta. Duk da haka ya kamata a yi ƙoƙari a sa wannan rana. Don na san ummanka ma a matse take a yi wannan aure. Ni ma kuma haka ake matsa min a gida.
Kar ki damu, sweetie. Insha Allah ba za mu wuce next month ba. Za mu kasance amarya da kuma ango.
Yawwa, ni ma shi ne target ɗina.
So na ji, yanzu tashi ki koma bakin aikin ki. Saboda lokacin ward round yayi, kin zo nan sai cika ni kike da surutu.
Wani ward round ne da ya fi min kallon ka? Ai ni kai ne ward round ɗina. To na tafi. Sai ka fito.
Bye bye.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب
Wa alaikum salam. Ah, likita bokan Turai. Yau kuma da jumper za a je wajen aikin ne?
Umma, kin manta yau Juma'a ce?
Ai, har na sha'afa. Ai, haka ne, haka ne. Allah sarki. To, za a fita kenan.
Wallahi za mu fita.
Shikenan, Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Sai an dawo ko?
Allah ya sa.
Kai, na ce ku faɗi gaskiya kun ji ko? Ba kwa ji ko? To, ina ganin wancan karon yara ne suka tambaye ku. Yanzu tambayan da kaina zan yi. Wataƙila da ni da ku za mu gani wa ya fi wani taurin kai.
Ya gaskiyar mu kenan ba.
Su za ka yi bayani.
Za ka faɗi gaskiya ko ba za ka gaya ba?
Ranka daɗe, gaskiyan kenan ƙwaya ɗaya, ko ba haka ba ne?
Ba za ka faɗa ba?
Tun ranar faɗin maganar nan nake yi, so ɗaya ne. So ɗaya ne.
Kai fa?
Ofisa, na gaya maka so ɗaya ne muka yi. Na farko.
Tun ran nan ana muku magana kuna ce so ɗaya.
Na gaya maka so ɗaya ne.
Ɗaya ne.
Ofisa.
Yin wannan.
Faɗi gaskiya kawai. Ku faɗi gaskiya kawai.
Ofisa, za ka kashe shi fa.
So ɗaya ne. Na faɗa kuma so ɗaya ne. So ɗaya ne.
Kai fa? Ba ni itacen nan. Ba ni itacen nan.
Ofisa, kar ka buge wa mutane.
Dakata, ofisa. Dakata, ofisa.
Buga mai.
Dakata, ofisa.
Za ka gaya mu?
Zan faɗa.
Ashe kana da wayo. Gaya mu.
Ban da damuwa.
So nawa kuka shiga?
Wannan kuma haka.
Na ce ba gaya mun tunda kai kana da wayo.
Wannan na uku kenan a radin Allah.
Wallahi ofisa ƙarya yake. Rubuta mun.
Na uku kenan wannan. Ha, irin wannan kuma.
Baro da ka kwafsa ai.
Ba yawa ba ne.
Iska kawai saboda ana barin ku. Ha, mutane sai wannan ci. Tafi da su sai.
Ashi. Ashi ma. Shan.
Zan iya tafiya ai.
Tashi mu je. Tafiya ko sai za ka kai ka. Rike.
Tsaya mana kai, tsaya, tsaya.
Wani da kuwa kai ne. Mu je mana.
Sai in sa a harbe ku.
Ana ganin kai ma wani shege ne. Ku ba ga su.
Kai, ku dawo ta nan ɗin nan. Ku matsa haka.
Ku dawo nan.
Kai, in na in na sauka zan ƙara maka duka wallahi akan wanda aka maka, ba ni da damuwa wallahi.
Kai, ya kana wani tafiya
Wanda aka yi ɗin ma me ya cire mana?
To, kawo musu kayansu ɗaya bayan ɗaya.
Waye mai?
Ba wannan ba, wannan. Yawwa. Gashi can, wancan mai yawwa. Waye mai wannan?
Nawa ne duka kawai.
Zo ka duba kayanka. Su ne ba?
A su ne.
To, sa hannu. Wannan naka ne takalmin?
Shi ma nawa ne.
To, amshi.
Karɓi man.
Sa hannu a nan. Sa hannu a nan.
Akwai no respect nawa ban gani ba.
Kai, Alƙur'an, ni ma akwai no respect ɗina a wurin nan.
Saura blinks belt nawa fa.
Ga wani abu nan, miƙo masa.
Officer, akwai takalmi na fa wanda kuka ce ya kamata na kwar.
Abdul.
An gare sa.
Ka tabbatar kar ku ba su kayan wani fa. Ku kula.
Insha Allah, kowa ana ba shi kayan. Sa hannu. An gare ne. An ba su dukkan kayayyakin su.
Ku zo ku wuce ta nan. Ku zo ta nan.
Biyo nan.
To, ku dawo ta nan gefe.
To.
Kushe mana.
Kuna ji na? Bari in gaya muku, wallahi idan kuka ƙara dawowa nan, wallahi ina mai tabbatar muku na lahira sai ya fi jin daɗi.
Officer, ka gama ne?
Ku je, mutanen banza.
Allah ya shirye ku.
A kai je kama.
To, Malam Muktar, ka ji dai yadda case ɗin ya kasance. Sannan kuma a gaskiya ni abin ya fi ƙarfina ne.
Yallaɓai, yanzu yin haka da aka yi an mun adalci a ba da belin yaran nan ba tare da sani na ba?
Malam Muktar, ban so in sanar da kai abin da ya faru ba. Ni kaina abin ya bani mamaki. Kamar yadda na faɗa maka, abin ya fi ƙarfina ne saboda umarni na samu daga sama. Commissioner of Police da kansa ya ce a ba da belin yaran nan. Kuma ni kaina abin ya yi matuƙar bani mamaki yadda aka ce Commissioner of Police ne yake ba da umarnin da mu sallami yaran nan. Ban san wani irin gata suke da shi a gurinsa ba, da har shi da kansa ya ba mu umarnin mu sallame shi, mu sallami yaran nan ba.
Yallaɓai, Commissioner of Police ka ce fa?
Sannan kuma kamar kai, ina gani kai ai baka da matsala, saboda ɗazun ya kira ni a waya yake faɗa min cewar kai ka faɗi dukkanin asarar da kai tun daga wancan lokacin zuwa yanzu. Idan ka haɗa jimillan za a biya ka. Kuma yake cewa in baka haƙuri da abin da ya faru.
Yallaɓai kenan. Ni abin da yake ɗaure mini kai shine menene alaƙar Commissioner of Police da wannan ɗan ƙaramin case ɗin da har yake ƙoƙarin bakin wa'annan yara?
To, ni dai ban sani ba. Kamar yadda na faɗa maka, ni kaina ban san menene alaƙar Commissioner of Police da wannan case ba. Kai dai kawai shawarin da zan baka shine ka je ka karɓi kuɗaɗen saboda za su maka amfani.
A'a, yallaɓai, ni daman na sa a kama yaran nan ba don in samu kuɗaɗe na ba. Burina shine a musu hukunci ko Allah zai sa su canja. Masu halayya irin nasu kuma ya zamto darasi a gare su. Amma tun da maganar ta je gaban yallaɓai kwamishina, gaskiya maganar ta fi ƙarfi na, saboda haka na bar magana.
Ka bar magana kuma, Malam Muktar? Da ka je ka karɓa, ina gani zai taimaka.
A'a, a bar shi kawai, ranka. Ka ga tafiya.
To, shikenan. To, Malam Muktar, mun gode fa. Mun gode. Madalla.
Ya yi kyau. Kun kyauta wa kanku. Tunda wannan al'ada da kuka ɗauka da ita za ku saka mana. Wai dan Allah, me kuka nema ne a rayuwa kuka rasa? Na ce ku yi karatu, kun ƙi. Na ce ku yi sana'ar hannu, ku samu yadda za ku dogara da kanku, nan ma kun ƙi.
Ta ƙarshe ta ƙare, bari in gaya muku, ko dai ku canja wallahi, ko kuma mu raba gari da ku. Saboda ni ba zan zauna inuwa ɗaya da fajirin yaro ba, ko da ni na haife shi. Kun ji na gaya muku. Ke kuma ina ƙara gargaɗin ki da ban yarda ki ɗauki wani abu nawa ki ba wa yaran nan ba. Idan kuma sun yi sha'awar karatu, komawa makaranta, to a shirye nake a sanar da ni. Amma in ɗauki kuɗi na in ba su su kashe ta hanyar banza, wannan ba zai yiwu ba. Ita ko sata dama ɗayan biyu ce. Idan ita kuka zaɓa, to ku sani ko dai a illanta ku ko kuma a kashe ku. Amma in ita ce zaɓin ku, to ku je ku ci gaba. Ni dai na yi alkawari ba zan taka ƙafata da sunan na je belin ku ba. Yanzu haka ai ban san wanda ya belin ku ba. To ko ma wane ne, to ba gata fa yake muku ba. Saboda akwai ranar da ba zai iya taimakon ku ba. Ku tashi ku bani guri. Ku tashi ku bani guri. Ke a tunaninki gata kike wa yaran nan. To bari in gaya miki, wallahi in baki ba a hankali ba, wata ran sai sun saki kuka da hawayenki. Za ki yi nadamar ɗaure musu gindi da kike yi. Allah ya sauwaƙe.
Allah ya huci zuciyanka, Alhaji. Amma ai ka san yaran nan, ka bi su a hankali. Ka san shi yaro ɗan lallaɓa ne. In ana yawan tsawata musu sai ka ga duk sun tsangarce sun zama wani iri.
To, ni dai na yi iyayena, Allah ya gani. Na sa su akan turba mai kyau, amma sun ƙi bi.
Ni dai Alhaji, koyaushe na ga kana shakar wannan abin, nakan ga kamar akwai dai wani abin da ke damunka.
Wato Tanko, ina cikin matsanancin tashin hankali da nadama. Kuma ina ga Ubangiji Allah yana hukunta ni ne da irin barna da na tafka a baya. Yaran nan nawa guda biyu sun jefa ni cikin matsala da tashin hankali. Yaran nan ba irin barnar da ba su aikatawa. Faɗace-faɗace, shaye-shaye, kai har ma da sace-sace. Suna kunyatar da ni.
Ai tuni Alhaji na fahimci cewa yaran nan sun cire ka daga cikin hayyacinka. Amma a sa su addu'a. Idan ya kama wasu malaman za a samu saboda su taya mu addu'a. To lallai ai hakan, insha Allah za a samu sauƙi.
Ai wato Tanko, yaran nan ba na tunanin shirya a gare su. Ni tuni na yanke tsammani.
A'a Alhaji, ai ba a cirewa rai tsammanin rahamar Ubangiji. Ai ta addu'a, mai ta istighfari. Alhaji, idan ka tuna wannan fa zunuban da kake faɗa, mu ma muna cikinsa dumu-dumu. Domin kuwa ai da mu aka yi komai. To mu ɗin ma nan ba mu cire tsammanin rahamar Ubangiji.
Haka ne.
Saboda mai haka mai ta addu'a har Allah ya sa mu samu saukin wannan al'amari. Insha Allah, Allah zai shirye su.
To Allah ya yafe mana.
Amin.
Allah ya sa mu cika da imani.
Haka nake so in ji Alhaji. Allah taimaka, Allah ya yafe mana, Allah kuma shirye su.
To Hajiya Farida,
Ban ga dalili da za ki ci gaba da ɓoyewa Kamal wannan batu ba. Idan kika yi la'akari da wasiyar da Alhaji Faruk ya bari. Ta yaya za ki sanar da shi wannan batu ba tare da kin sanar da shi gaskiya ba?
To Alhaji Sagir, na fahimce ka. Ni ma kaina na fi bukatan haka. To amma ina gudun abin da zai iya faruwa da Kamal idan na sanar da shi wannan labarin. Kaga kuwa ni ba na bukatan abin da zai taɓa masa zuciya.
Hajiya kenan. Ki sani ko ba daɗe ko ba juma zai ji wannan labari. Idan ko kika sake ya ji wannan labarin a wani wurin, zai iya jawa ke ma ya tsane ki.
Haka ne. To na ji, kuma insha Allahu zan yi tunani a kai.
Amma ko da ya fi. Yanzu dai ni zan tafi gida.
To shi kenan. Ka gaishe da gida, ka gaida mini da Hajiya Lami da kuma yara.
To insha Allah za su ji.
Ba komai ya sa na kira ka ba, ina son ne in sanar da kai wasiya da mahaifinka ya rasu ya bari. Waton Kamal, mahaifinka ya rasu ya bar zunzurutun kuɗi kimanin miliyan 8 da kuma kadara da zai iya kai kimanin miliyan 6. To, ya ce idan an fitar mini da hakkina, ya ce a raba dukiyarsa kashi biyu, a baka rabi, rabi kuma a kai gidan marayu. Na ga ya dace a ce in faɗa maka don ka san wannan.
In dan wannan ne Umma, ai da ba sai kin kira ni ba. Za ki iya yanke hukunci ki zartar da duk abin da ya dace. A balitana ma ni irin abubuwa da suka danganci gado ɗin nan ni ba su fiye damuna ba. Idan an tashi raba kuɗin ɗin, a raba shi kaso uku, kaso biyu a kai gidan marayu, in ya so kaso ɗayan ɗin sai a ajiye mai.
To, na fahimci baka gane wasiyar da mahaifinka ya bari ba. To bari dai in maka gwari-gwari. Wannan kason da mahaifinka ya ce a baka, ba fa gado ba ne, kyauta ya baka saboda kai baka gadonsa.
Ban fahimce ki ba Umma. Ba ni da gadonsa kamar yaya? Mahaifina ne fa. Ke nake sauraro. Kin fasa ni a cikin ruɗani.
Ƙwarai kuwa, Alhaji Faruk ba mahaifinka ba ne.
What? Umma, ban fahimce ki ba fa.
Alhaji Faruk ba mahaifinka ba ne. Domicin Alhaji har ya koma ma Allah, tsakanina da shi ba mu taɓa samun ɗa ba.
To ni waye mahaifina? Ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba muddin ban samu gamsasshiyar amsa daga gare ki ba.
Zan faɗa maka, ba yanzu ba, ka bi ni bashin tambayarka.
To amma Umma, me zai hana ki sanar da ni yanzu? Ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba har sai na samu gamsasshiyar amsa daga gare ki.
Ka yi haƙuri Kamal, ka yi ma mahaifiyarka uzuri ko da sau ɗaya ne a rayuwa.
Shikenan. Zan jira har zuwa lokacin da za ki samu damar sanar da ni.
To na gode, Allah ya maka albarka.
Amin.
Wai ba ki gan mu ba ne? Don kutumar ubanki ki taso mana mu je.
Ko ba da ke ake magana ba ne, ba za ki tashi ba?
Kafan mashiki, wai ku kallon yana tare da mutane na ba ne. Akan me ne kuna takura a rayuwa?
Ke, mu za ki gaya wa mutane?
Waɗannan ƙananan kwarin kike kira mutane? Ke ma kin san ina mu hawan ya tashi nan kaf za mu mai da su kufayi. Ki taso ko mu ma taso ki da ƙarfi.
Wai ni kan wannan kucakan ku kurame ne? Ba ku ji Scarlett ta gaya muku tana tare da wani ba ne?
Yawa Capone, aiki na akwai wani wanda ya sai mata ne?
Kai, ya caka mar muguwas. Wallahi Allah ya caka mai muguwas.
To ai ba yawa ba ne. Wallahi ya cika mai.
Gaba. Capone. Wayo Allah, Capone zai leka barzau. Capone ya caka mai. Ba yawa ba don ubanka. Kana cewa ba yawa ba.
Kar wanda ya motsa. Kowa ya tsaya inda yake. Duk wanda ya motsa kuma zan harbe shi. Hello, sir. Yes, ku taho, ina nan.
Alhaji, don Allah da Annabi ka yi haƙuri ka tashi mu tafi police station nan mana. Don Allah ka yi haƙuri Alhaji, ka tashi mu tafi. ‘Ya'yan nawa
Ke dakata mun da Allah. Kukan banzan nan da kike ya fara isa ta. Menene ban gaya miki ba? Ai na gaya miki wata rana za su saki kuka da hawaye. To ga ranar ta zo. Ko a jikina.
Alhaji, ka yi haƙuri.
To in da sata suke, yau ta kai su ga yin kisa. Saboda haka sai ki san yadda za ki je ki fito da su. Amma ni ko a jikina wallahi. Ko a jikina. Kuma ki sani, shi uban yaron da aka kashe, shi ma fa sai inda ƙarfin sa ya ƙare. Saboda haka yau ɗin ma sai ki san yadda za ki je ki karɓo su. Amma ni wallahi ƙafata ba za ta taka ta je police station ba. Ai ba ni na aike su ba. Ko ni na aike su?
Da Allah Alhaji ka yi haƙuri.
Wa? Wa? Ni? Allah ya sauwaƙe wallahi.
Ai in ni a nawa ra'ayin, wa'annan shegun yaran ya kamata a kashe su kamar yadda suka kashe shi.
Ai wannan tsinannun yaran sun fara zama mutane annoba a gari. Babban abun bakin ciki ma shine nan da kwanaki kaɗan ko watanni kaɗan za ka ga sun fito kamar ba mutum suka kashe ba.
Ko kun san allegations da suke kan yaran nan kuwa? Kuna maganar har ma za su fito? To wallahi bari in gaya muku, kisa-kisai da suke kan yaran nan sun kai biyar. Daga ciki kun san dai akwai fyaɗe, sannan kuma akwai satar ragunan mutane. Kar ku manta kwanan nan muna da labarin cewa sun shiga gidan wani jami'in tsaro sun masa duka, bayan duka sun ƙwace kuɗi.
To ai na ga abin ya zama musu al'ada ne yanzu. Shi kanshi kafin ya mutu yara uku ya kashe.
Ba na ji an ce Alhajin baya belin su ba?
Eh, ni ma haka na ji. Amma ai matarsa tana yi. Saboda ita dama matar tsohuwar kwano ce. Ai tana da samari da yawa a cikin garin nan, har ma da manya. Su suke tsaya mata ta yi belin 'ya'yanta.
Ai Alhajin ma idan kuka duba, ai Allah ne ke ramawa kura aniyar. Shi ɗin wani irin iskanci ne duk da matan da yake da shi, wani irin iskanci ne bai yi ba.
To, Allah ya tsawaka mana, amma ni abun har tsoro yake bani.
Hajjaju Makkatu, Hajiya kenan. Ya aka yi ne? Abun gaskiya abubuwa duk sai abun nan gashi an kwana biyu amma har yanzu ba laifi gaskiya. Sai ƙara abun nan kamar ba kya raguwa sam. Ko don an yi watanni 2 ba a haɗu ba ne.
Gashi nan shekarunka ya ƙaru, amma har yanzu dai baka bar abin da kake yin nan ba. Kana nan dai kullum dai kamar dai yaro ƙarami, ni ba wannan ya kawo ni ba.
To bar da ke, ai idan mutum ya saba da lasar zuma, ai ba hali ya daina. Musamman ma idan a ce zumar an yi kyakkyawar kula da ita, ina ga zai wuya mutum ya bari. Ko kina maganan tsufa, ai wani abun da zan iya yi, ai wasu matasan ba za su iya ba.
To ba wannan ba ne ya kawo ni. Yaran nan sun je wurin shashancin nasu da suka saba. A nan suka je suka yi faɗa, shi ƙaramin ya ɗauki wuka ya dasa ya tashi wani da shi. Shi kuma wancan yaron ba an yi rashin sa'a gaskiya yana hospital kuma ya rasu. An kama su yanzu suna station. Shi ne ci bari in zo in shaida maka ka sa abin da za ka yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina nufin Sani shi ya kashe wannan yaron? Ikon Allah. Lalle ina da labarin wannan kes domin DPO ya kawo min wannan kes ɗin. Sai dai fa ki sani, shi wannan kes fa kes ne na kisa. Akwai saɓaninsa da sauran cases da muke treating. Akwai bambanci tsakanin sata da kuma irin ko fyaɗe da makamantansu.
To ni mai ruwana da me za ka yi? Ko ma me za ka yi ni duk kai kawai. Kai ma ka san na sani.
To me ya kawo magana da na san kin san na sani? Zan yi dai iya ƙoƙari na. Zan yi ƙoƙarin in Allah ya yarda za a fitar da su nan da kwana 2. Amma fa ki sani cewa dan ni kwamishinan 'yan sanda nan fa ba kowane kes ne zan iya sa hannuna a kai ba. Amma dai zan iya ƙoƙari na. Wata rana kuma ma ba ni ba ne a nan. Amma dai zan duba, zan ga abin da za a yi. To ba laifi. Sai dai fa kuma kar ki manta, idan har muddin suka fito ɗin akwai maganan, kin gane ai.
Ina son yaran nan su fito, su same ni a gida yau, or else.
Gaskiya ka canza ni ka. In wani laifi ne maka, ka sanar da ni ma. Yanzu da ban matsa ka zo ba, da ba za ka zo ba kenan.
Da Allah ki yi haƙuri, Yasmin. Wallahi ba haka ba ne. Wata 'yar matsala ce kawai take nema ta ruguza min duk wani farin ciki na. Kuma da kike maganar na canza, shin baki ga ko a ofis abokan aikinmu ma suna complain ba ne? Da kamar ke kaɗai na canzawa ne sai ki picking offense.
Ya kake ƙoƙarin haɗa ni da wasu? Ya kamata ka bambanta tsakanina da wasu a gurinka. Kuma da kake maganar cewa kana cikin wani matsala, yanzu har akwai wani matsala da za ka shiga ba za ka faɗa min ba kenan? Ni da kai a tunanina mun zamto ɗaya.
I'm really sorry dear. Naji. Ba zan sake haɗa matsayinki da na wasu ba. Ko da shike a tun farko ma ban aikata hakan ba. Batun maganar matsala kuma, da Allah ki yi haƙuri. Abu ne da ya shafi cikin gida. The issue seems to be very complicated to even myself.
To Allah ya sawwaƙa.
Amin.
Amma ni dai fushin wasu ya daina shafata.
Shikenan naji, kuma zan gyara, a yafe min.
To an yafe maka.
To ai baki murmushi ba.
Kamal, ba wani Abu ya sa na kira ka ba sai don maganan aurenka. Alhaji Sagir ya faɗa mini komai. Ni na ce a ɗaga auren nan da zuwa wata 2.
Saboda me, Umma? Ko hakan ma yana da alaƙa da asalin nawa ne? Don Allah koma menene ki gaya min don na samu salama. Saboda wancan magana da kika gaya min fa, ko barci mai kyau bana iya yi.
Kar wannan magana ya sa ka a cikin ruɗani. Musamman ma ni uwa, barin so in ga ɗana yana cikin damuwa ba. Ka yi haƙuri, insha Allahu nan ba da daɗewa ba za ka san koma menene dangane da rayuwarka.
Shikenan, Umma.
Na gode, Allah ya maka albarka.
Amin.
Abba. Ba na kira ku nan ne domin ku zo ku yi kallon bal ba. Da ku ne don yi muku gargaɗi. Saboda haka ku buɗe kunnuwanku da kyau ku saurare ni. Ban yi mamaki fitowarku daga gidan yari ba bayan kun aikata kisan kai. Saboda na sani akwai waɗanda suka tsaya muku ko wanda ya tsaya muku. To ku sani, idan kuka ƙara aikata wani laifi ko mai ƙanƙantarsa, kada kowa ya dawo gidan nan. Kuna jina da kyau, kuma ku nemi wani uba ba dai ni ba. Na gaya muku.
Haba Alhaji, yaran nan fa 'ya'yanka ne kuma jininka ne. In suka bar gidan nan to ina za su? A dai ci gaba da ja musu kunne dai.
Saurare nike, waɗannan yara wanne jan kunne ne ya rage ko faɗa ba a yi musu ba?
To amma Alhaji ai.
Baba na, ki daina ɓata lokacin ki akan shi. In zai kore mu ya kore mu mana, to sai menene? Anya baba, wannan shine mahaifin da ya fi mu kuwa?
Sani, a sai baka da hankali? Mahaifin na kake gaya wa bakar magana? To bari in kuma jin irin kalmar nan a bakinka.
Da kin bar shi ai. Ai duka na ya kamata ka zo kai. Mara kunya banza, da ka zo ka duke ni ai. To wallahi, wallahi na yi nadamar aihuwa.
A to ba sai a kashe mu ba, tunda dama ba son mu ake yi ba ai.
Sadiku, kai ma rashin kunya za ka mun? Sadiku!
Sadiq, a sai kai ma da nake ganin ka sallah sallah sai ko alwala ba ka yi? Har da kai ma za ka gaya babanka bakar magana?
To ku ci gaba da halinku. Wallahi za ku gamu da gamanku. Ai duniya ce.
Da ba mu san kuruciyar mutum ba ne fada sai ce mana zai wani abu ko kuruciyar nan kowa ya yi fa. Kuma mun san labarin mutum.
Kai Sani,
Ba yawa ba ne wallahi.
Inna lillahi. Me za ka yi?
Ba yawa.
Faɗa za ka yi da shi? Ashe baka da hankali, Sani?
Baba na, ba ki ga mu.
Bar nan na ce ka je ka zauna a can. Na ce ka bar nan! Alhaji da Allah ka yi haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri ka je ka zauna. Yi haƙuri don Allah Alhaji, ka yi haƙuri don Allah. Ku tafi. Ku fita na ce.
Ba yawa ba ne wallahi. Ba yawa ba ne.
Alhaji don Allah ka yi haƙuri.
Ba komai abu. Ai duniya ta ishi kowa riga da wando. Duk abin da suka mana, insha Allahu za su gan shi a ƙwaryar tuwansu.
Gaskiya sijin nan tana kai karo a radu.
Guys, to yau ne fa. Ina so ku san cewa idan muka je duka kuɗin za mu kwana a kai. Tunda ya ce shi hannun 'yan boxing ne da shi. Za mu yi maganin shi wallahi.
Kuɗin tana cikin wata bakar kaja. Mun san shi da taurin kai. Idan mun je zai iya so ya kwafsa mana. To gaskiya za mu jika masa aiki ne kawai. Ko ba haka ba ne Baruda na Sadiq?
Haba baba. Kuma in Allah ya da ai ba wani feruwa insha Allah.
Wannan gaskiya ne.
Kai ni fa baba kun burge ni fa. Shi wannan dakus din yayi wani hadawa ya riƙe. Wai kai kana ga in muka kwana akan wannan sisin, ai wallahi za mu kwana biyu muna shigowa gari mala. Kun fa burge ni fa. Shi wannan dagus din kawai ya hada ya riƙe.
Ya baba, akwai wiwi ne kaɗan ba ni neman gwada.
Haba kai idiya, kana wani fado mana haka ne, haka ake yi ne? Kai mun sha gaya ma fa ka daina mana irin wannan shigan, ka gane ko? Sai ka sa mu Hausa mu wallahi. Haba da Allah.
Wannan gayen mu ne ya bashi
shi ma.
Haba da Allah.
Amma ba ku sanar da shi fa, wallahi in yana irin mana wannan daren zan kawar da shi wallahi.
Yana mana biyayya, ku bar shi.
Boy din mu ne ai.
Amma kun san menene? Wallahi kun ƙara burge ni Allah. Ni ai haka nake son tafiya baba. Ka gane ko? Wannan dagus din ya wani hadawa ya riƙe ya ci nashi ya ci naku.
Karo min ɗaya.
Haba da Allah baba.
Ni har yanzu ban ji na kai ba wallahi.
Wallahi ba kuɗi.
Kai, Alhaji za ka iya wala kai baba ne ko min jerin nan kai. Dan ne min shi ma kawai masa yankan rago.
Ku yi haƙuri. Wallahi akwai kuɗi.
Ku ce mana baba ya kana tsaye ne kuma har yanzu.
To tabbas Sadiku ma yana nan.
Ƙwarai kuwa manci, ka can ka daidai.
Sadiku, haɗa kai. An yi iskancin naku, yanzu ya dawo kaina. Ni za ku yi wa mashi. To dubun ku ta cika.
Ba ka canka daidai ba, dubun ba su cika ba tun da ka gane wular da kai.
Kisa. Kisa ba kuka ce. Kun manta ni mahaifinku ne.
Ƙwarai kuwa Abba, mu ne 'ya'yanka na sunna, kuma mu ne nan za mu tsaida ma numfashi. Sai haƙuri kawai manci.
Baba, kar ka damu, ba za mu taɓa kuɗin ba, domin duka ya zama gadonmu ne.
Ya ne manci, ko kana da wata wasiya ne eh?
Wasiya ta gare ku ita ce ba za ku gama da duniya lafiya ba.
Ba damuwa manci, hakan ma ba yawa ba ne. Ƙarasa shi.
Baruda, manci ya wula.
Hakan ma ba yawa ba ne.
Baba, sai mun haɗu a Darussalam.
Kai burodawa ke ta Darussalam a wannan yanayi da muke ciki kawai ma'arce kawai. Baka saba fati.
Assalamu alaikum.
Hajiya, ya Alhaji da jiki dai?
Gashi nan dai. Har yanzu bai farfaɗo ba.
Ai raunukan nasa ne suna da matuƙar tsanani. Zai iya ɗaukan at least kwana 2 kafin ya farfaɗo. Idan akwai wata matsala kuma ki sanar da ni a ofis. Allah ya ƙara lafiya.
To yanzu tunda dukanmu mun haɗu, sai mu tattauna. Kun san fa tsohon nan bai wula ba, yana kwance a asibiti. Me mafita? Wannan karan in muka sake fa aka kama mu, to wallahi kashinmu ya bushe. Ni kawai ina ga mu yi warawara, ko ya kuka gani ne?
Wannan gaskiya ne. Ni ko nan ma da muke zaune gaba ɗaya ban gamsu da shi ba, domin ya kamata mu yi wani abu, don kolawa za su iya daren mana a cikin kowane irin lokaci.
Na goyi bayan ka. Ya zama dole mu bar garin nan kafin asirin mu ya tono.
To ina za mu je ne, eh?
Ah, inda Allah ya kai mu. Inda kai ya fa zama dole ne mu yi nesa da gida, ka gane ko? Kai ni a ra'ayina ma ba, wato asalin arewacin ƙasan gaba ɗaya kamata mu bari kwata-kwata. Yawwa.
Haba makasa. Ta ya za a yi mu soma tafiya bayan ba mu da ko sisi? Dole ne fa mu tanadi wasu 'yan kuɗi masu yawa kamun mu bar garin nan.
Sai mu nemi kuɗi ta kowane hali, ko ta halin ƙaƙa, masu yawa wanda za su fitar da mu daga talauci. Kun san fa zama a can fa wallahi sai da ƙwadda.
Kai, kana maganan sisi, ina za mu same su? Kuma me za mu yi mu samu kuɗi? Fashi?
In ma fashin za mu yi makasa, ai ba mu da bindiga ai.
Ina da idea.
Ko kai fa jan wuya, amma da ka katsa ka tsare, wannan ya jefo, wannan ya jefo, ka haɗa ka yi shiru. Eh, menene abun yi, ina ne mafita?
Kidnapping.
Eh?
Haba Sani. Haba Sani, a dai sake shawara, ba dai kidnapping ba gaskiya.
Ƙwarai kuwa. Ai kidnapping ita ce hanyar da ta fi kawo cheddars a yanzu. Ina da wani abokina a ƙauyukan nan, ya shahara wurin kidnapping. Kuma shi ya gaya min cewa shi ba ƙaramin kuɗi suke samu ba. Ko da yake yana da hatsari sosai.
To ma wai, in an ce za a yi kidnapping ɗin, wa za mu yi wa kidnapping?
Ka yi tambaya mai kyau. Tambayanka tana da kyau. Wato za mu je cikin ƙauyukan nan ne. Za mu yi taking time namu. Za mu ɓata lokaci wurin research. Mu binciko shahararrun masu kuɗin nan. Daga nan sai mu ɗana tarko, inda za mu cafke ɗaya daga cikinsu wanda family suna ji da shi. Idan muka yi haka, za mu samu kuɗi sosai. Don ba za mu yi demanding less than 10 million.
Ka kawo shawara mai kyau. Gashi ka ce ba a buƙatan gaggawa. Gashi mu kuma suspect ne. Ba ka tunanin jinkirin zai kawo a ɓaro jirgin mu?
To ai ba fitowa za mu yi su gan mu ba ai. Laɓewa za mu yi a cikin ƙauyukan nan. Mu zauna mu yi taking time namu, mu tsara inda za mu kama da kuma inda kuɗaɗen za su shigo mana.
Amma Sani, baka tunani akwai hatsari mai yawa a tattare da wannan harkar da ka kawo? Ni fa kwata-kwata hankali na fa bai kwanta da wannan shawaran ba fa.
Baro da na Sadiq.
Hankali na fa bai kwanta da wannan maganan ba fa.
To, akwai wata hatsari wanda ya fi wanda muke ciki? Mu fa yanzu a kuryan hatsari muke. Ai shiryawa za mu yi mu fuskanci babban hatsarin wanda zai fitar da mu daga wannan hatsarin.
Ban ji kun ce komai ba.
Amma ni na amince.
Ni ma na amince.
Ba yawa ba ne.
Kowa ya amince. A yi shi kawai.
To yanzu tun da idea ka ce Sani, kai za mu ɗaura a jagorancin wannan tafiyan, ko ya kuka gani?
Ba damuwa, za mu fara shiri. Amma dole za mu nemi bindiga, luga ko da guda ɗaya.
Haba Sani, ta ya za a yi mu mallaki muguwar bayan bamu da ko sisi? To a kaddara ma muna da kuɗin, nau'in na za mu same ta ne eh?
Ku bar ni da wannan. Ina da abokina lokacin da muke cikin sel ɗin nan. Ya gaya mini cewa yana da hannu. Amma fa za mu samu bindiga. Kuma zan nemi ƙari akan wannan cikon namu. Shi yake da shi.
Wai kai baka gajiya da wannan zakamin ne? Da kake maganan bindiga, ta ya za mu mallaki muguwan bayan dukan mu ba mai kobo a aljihunsa?
Wannan pastis ne kawai da drajin da aka haɗa, zakamin bai da yawa a ciki. Amma maganan bindiga, ku bar mini wannan. Akwai abokina ya bani namban wayan shi. Satin da muka fito nan ya gaya min shi ma zai fito. Ina da namban wayan shi. Zan kira shi.
Da kyau.
Ah. Yawa bane, na faɗa ni ma.
Ni ma na faɗa.
Ba gudu.
Ba ja da baya. Yi shi kawai.
A jikin dai?
Alhamdulillah dakta, ai jiki da sauƙi.
To Allah ƙara lafiya.
Amin, amin, na gode dakta.
Amma ka samu ka ci abinci kuwa?
Ana ci abinci sosai ma kuwa.
Da kyau. Da yake ina ganin jikin naka bai da irin kan jiki ɗin nan. Saboda haka nan da kwana 2 na ganin za mu cire sauran bandages ɗin.
Alhamdulillah.
Ke ki masa allura ki same ni a ofis, kin ji?
Ke yarinya, amma dai tsakaninku da likitan nan ba alaƙar aiki ba ce kawai. Ina ga akwai alaƙa ma ta soyayya.
Abba kenan, ba komai.
Ke dai fitar kan alaji. To ma saurayi da budurwa ne ma naka awanni. Ai sun dace da juna alaji. Shikenan kuma da saboda ya ce mata ta same shi a ofis shikenan, to ni kan ma saurayi da budurwa ce kun dace.
To ni ɗin ma haka na ce.
Awo to.
Gaskiya kika faɗa. Yarinya, ki riƙe likitan nan da kyau saboda yana da kirki. Ki riƙe shi da kyau.
To na gode baba. Bari in je in ɗauko allura.
Sai kin dawo. Hajiya. Na ce ina labarin yaran nan ne, an gane su kuwa?
Wallahi Alhaji har yanzu ba labari. Shiru kake ji, har yanzu ba labarinsu.
Amma ba komai. Na tabbata ba za su sha ba daga abin da suka aikata mu.
Lafiya, alhamdulillah wallahi. A'a, to yaushe ne bikin haka? Wa alaikum sun mana yawa hajiya. To shikenan, Allah ya nuna mana, Allah ya nuna mana. A'a, likita. Yana ka dawo gida yau da wuri.
Wallahi gajiya ce kawai ta min yawa. To shi ne ce bari in zo gida in ɗan samu na taɓa bacci ko na awa ɗaya ne. Kisa ina asibitin nan ba za su bar ni ba. Ga lemu nan na so miki da ayaba, na san kina son lemu da ayaba sosai.
Ah, wallahi sosai kuwa. Na gode sosai, Allah ya maka albarka.
Yawa umma. Anya kuwa na gaya miki wani abin al'ajabi da ya faru a asibitin mu?
Gaya mini, me ya faru?
Ta. Wato wani majinyaci aka kawo. An sossoke shi da wuka, kuma 'ya'yansa na cikinsa ne. Sun nemi su kashe shi amma Allah ya kuɓutar da shi.
'Yan cikinsa?
Eh, 'ya'yansa na cikinsa.
To, wannan hali da me yayi kama? Oh, duniya ina za ki da mu? 'Ya'yan cikinsa? To, ya jikin nasa?
A jikin shi da sauƙi mana. Kin san aikin hannun ɗan naki ai. Sanan na fi ƙwarewa.
To Allah ya sauka. Kana ƙoƙari ai, Allah ya maka albarka. Allah ya biya.
Kuma bari tashi samun jin watsa wannan lokaci.
Yawwa, Kamal. Zo mana. Ya labarin Yasmin ne?
Yasmin tana nan kalau, sai mamman ne min take kaman cinga.
To, in haka ne gobe idan ka tashi aiki sai ku taho tare.
Allah umma. To shikenan, insha Allah za mu zo gobe.
Yaro, Allah ya maka albarka. Ko ka san abin da nake so wallahi.
Rike ni sosai ƙaunar kike ban, riƙe ni sosai ƙaunar kike ban. Farin ciki na ko za a kashin bazan bari ba. Ji da raina. Watan wata rana zan buƙaci ki zan matata, lalle dangi na da naki za su zo mana ɗaurin aure, haka ne.
Watan wata rana za a yi taro mai girma, lallai dangi na da naka za su zo mana ɗaurin aure, haka ne.
Watan wata rana zan buƙaci ki zan matata, lalle dangi na da naki za su zo mana ɗaurin aure, haka ne. Yanayi mai daɗi yau ana iska mai laushi, sanadin soyayya kika min kalma mai taushi. Daga kan kiki dubo sama tsuntsu ne ke tashi. Tarago sai jirgi, maganar da nake kan jirgin ƙasa ne.
Watan wata rana za a yi taro mai girma.
Lalle dangi na da naki za su zo mana ɗaurin aure, haka ne.
So ba wasa ba, shi yasa ni nake yin kauɗi. Tun ran da na ganka duniyar ga ta bar mini faɗi. Lafazan bakinka ko a yau da na ji su da daɗi. Matsalar muka gano kula ɗin ta tashi a gefen kudu ne.
Watan wata rana zan buƙaci ki zan matata.
Lallai dangi na da naka za su zo mana ɗaurin aure, haka ne.
Watan wata rana zan buƙaci ki zan matata.
Lallai dangi na da naka za su zo mana ɗaurin aure, haka ne.
Gabalin da na hango shi ya sani nake yin sauri. Suke yi mini ɗauri da bugun igiya mai kauri. A ƙasashen Hausa ma'atarsu sukan sha dauri. An tashi ki juyo ki gaya mini kalma bari in tsugune.
Watan wata rana za a yi taro mai girma.
Lalle dangi na da naki za su zo mana ɗaurin aure, haka ne.
San ban da sukuni lokaci ɗaya san kai fara. In zan yi kumallo ka riƙe ni kaman allura.
Sannan wata rana zan buƙaci ki zan matata. Dangi na da naki za su zo mana ɗaurin aure, haka ne. Za su zo mana ɗaurin aure, haka ne.
Ba komai ya sa na sa Kamal ya kira mini ke ba sai don in sanar da ke wata gaskiya da ya kamata a ce kin sani tun yanzu. Sannan kuma wannan gaskiyan daidai yake da in sauke wani nauyi da ya rataya a kaina. Kuma ita wannan gaskiya da zan faɗa muku za ta zama amsa ga tambayar da Kamal ya daɗe yana mini. Yasmin, kina son Kamal?
Sosai ma kuwa Umma, fiye da yadda nake son kaina.
Ko da a ce yana da wata illa ko aibu da duniya za su tsane sa a kai?
Umma, ko ma menene, kuma kowane irin mutum ne shi, saboda ni shi ne duniyata.
Yasmin, kamar baki fahimci me nake nufi ba. Yasmin, kin faɗa min irin ƙaunar da kike wa Kamal da kuma irin soyayyar da kike masa, har kike faɗan cewa kina son sa fiye da yadda kike son kanki. Kika kara cewa kuma ke shi ne duniyarki. Ban yi mamaki ba. Ni ya kamata a ce na faɗa ma duniya akwai soyayyar gaskiya. Amma na faɗa miki haka ne don in ji ko taki a baki kawai ta saya, shi ya sa na yanke shawarar in faɗa miki wane ne Kamal. Yasmin, ni na haifi Kamal a cikina. Ɗana ne shi, amma na haife sa ba ta hanyar aure ba.
Umma, me yasa zaki faɗi haka a gaban Yasmin?
Ƙwarai kuwa, Alhaji Faruk ba mahaifinka ba ne. Alhaji Faruk shi ne mijina na farko da na fara aure. Kuma har na rabu da shi, Allah bai taɓa ba mu haihuwa tsakanina da shi ba. Sai dai kuwa ya rene ka, ya baka kulawa. Bai taɓa bari duniya ta san kai ba ɗansa ba ne. Barantana har su san cewa kai shege ne baka da uba.
To amma me yasa kika zaɓi ki faɗi haka a gaban Yasmin?
Ya kamata a ce ta san haka. Yasmin, kin faɗa min irin ƙaunar da kike wa Kamal da kuma irin soyayyar da kike masa, har kike faɗan cewa kina son sa fiye da yadda kike son kanki. Kika kara cewa kuma ke shi ne duniyarki. Ban yi mamaki ba. Ni ya kamata a ce na faɗa ma duniya akwai soyayyar gaskiya. Amma na faɗa miki haka ne don in ji ko taki a baki kawai ta saya, shi ya sa na yanke shawarar in faɗa miki wane ne Kamal. To, ku ji kaɗan daga tarihin rayuwata da kuma soyayyata da Faruk.